Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ajali ya cin mishi, jiki ya yi nauyi, ya tara 'ya'yansa duka, yana musu wasiya, yana musu wasiya. Daga cikin abin da ya ambata musu sai ya ce musu uzkuru sahibur ragif. Ya ce kar ku manta, ku riƙe, ku yi tattuna mutumin nan mai gurasa. Ƙalu suka ce wa man sahibur ragif? Babu wane ne kuma sahibur ragif? Wane ne mai gurasa? Ƙala ya ce kana rajulun ya ta'abbat fi sauma'atin 70 sana. Ya ce musu akwai wani mutum kana ya ta'abbat fi sauma'atin, yana bautan Allah a can ɗakin bautarsa, ya keɓe kansa cikin Banu Isra'ila abin ya faru, ya keɓe kansa daga cikin jama'a, ya koma bayan gari, ya yi wajen bautarsa, ya keɓe yana bauta ma Allah 70 sana, shekara 70 ya yi a wannan gun yana bauta ma Allah. La yanzil illa fi yawmin wahid, bayi shiga gari sai sau ɗaya duk sati. Duk sati zai shigo gari ya ɗan sayi sabulunsa, omonsa, ɗan abincinsa, in ya gama sai ya haura ya koma. Shekara 70 iya abin da yake yin bautan Allah, ko abokin hira bayi da shi abu. Fasabba shaitanu fi ainihi imra'a. Annabi ya ce wataran ya shigo gari sai shaiɗan ya rura mishi sha'awar wata mata. Da ya ganta duka kuma al'amarin shi sai ya rikice. Ƙarshe fakana ma'a saba'ata ayyam, sai da ya yi kwana 7 a gidanta suna zina. Summa kushifa anhu gita'uhu. Bayan kwana 7 ɗin nan sai aka yaye mishi yanar da ta lulluɓe shi, sai yayi kamar ya farka daga bacci. Yanzu ni ne nake zina, ni ne na samu kaina a wannan hali. Ya shiga mummunan nadama da tashin hankali. Fa kharaja ta'iban, sai ya fita daga gidan a cikin tashin hankali yana mai tuba ma Allah. Fa kana kullama qata qutwatan salla wa sajada. Idan ya dan yi tafiya kamar nan da bakin ƙofar nan, sai ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah tuba. Idan ya dan matsa gaba, ya tsaya yayi sallah, yayi sujuda, ya roki Allah tuba. Kullama qata qutwatan salla wa sajada. Duk inda ya dan taka sai ya tsaya a gun, yayi sallah, yayi sujuda, yayi kuka, ya roki Allah. Fa'awahu al-layli ila dukkani alaihi isna kana alaihi 12 miskina. Yana tafiya, yana sallah, yana sallah. To dare sai ya mishi. Inda dare ya mishi nan da ya juya sai ya ga wani shago inda waɗansu talakawa miskinai suke kwana a ciki, su kuma irin waɗanda ba su da galifin nan, irin dai wadda a bakin titi inda suka samu su makale su kwana. To sai suka samu wani shago, to a shagon suke kwana su 12 a cikin shagon. Farama bi nafsihi baina rajulaini minhum. Da ya gansu suna kwance, dare yayi, sai ya shiga tsakanin mutum biyu daga cikinsu, shi ma sai ya kwanta a nan bakin hanya. Ashe waɗannan mutane 12 akwai wani shi kuma mawadaci, ya ɗauki nauyin duk dare yakan kawo musu abinci ba su, yakan kawo musu wannan gurasa ya haɗa musu, ya kawo musu, ya raba musu. Tun da yau da gobe ya san su 12 ne, 12 yake kawowa. Jama'a muna fahimta? To nan sai ga bako ya shigo, yana zuwa da daddare ne, yana miƙawa, yana miƙawa, shi ma wannan bawan Allah sai ya karɓa.
Shi kuma ya ɗauka normal sadaka ce kawai. Da aka gama rabawa, sai ɗaya daga cikin su mutanen sai ce, Alhaji, ni ban samu nawa ba. Sai ce, a ku duba ko dai wani ya karɓi guda biyu, kowa nashi ɗaya ne a hannunsa. Sai ce, kai haƙuri, a daren nan ba zan iya, ban san inda zan nemo maka gurasa in kawo maka. Sai ya koma ya yi irin zama na abin tausayin nan. Wannan baƙo, wannan mai laifi da ya fito daga gidan tuba, fadafa'ahu ila rajul alladhi turik, sai ya ɗauki nashi gurasa sai ya miƙa ma wannan ya ce mishi gashi gaci. Fa asbaha ta'ibu mayyita. Gari na wayewa aka samu ya mutu. Shi wannan mai laifin. Yana mutuwa, ayyukan da ya aikata a duniya Allah sai ce a auna su. Fa wuzinati 70 sana bi sab'il layali farajahati sab'ul layali. Da aka ɗauki bautarsa ta shekara 70 ɗin nan aka ɗora a skeli, aka ɗauki zinan kwana 7 aka ɗora a wannan gefen, sai zinan ya ja ibadan shekara 70 ɗin. Zina da Allah fa ya ce in mutum ya taɓa aure a kashe shi, taimakonsa aka yi, wallahi wallahi taimakonsa aka yi. Shekara 70 ba kai mai bautan shekara 23 ko 24 ko kuma kana yin su ne sama-sama, shi shekara 70 yayi yana bauta ma Allah. Da aka ɗora bautan shekara 70 ɗin a skelin nan, aka ɗaura zinansa na kwana 7, sai ga zinan kwana 7 ɗin ya kifar da bautan shekara 70 ɗin. Thumma wuzinati sab'ul layali birragif. Sai Allah ce to a auna zinan kwana 7 ɗin da wannan gurasan da ya ba ma wancan, farajhas arragif. Sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7 ɗin. Farajhar ragif. Da aka haɗa kuma zinan da wannan gurasan, sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7 ɗin ya tsira. Jama'a mun fahimta? To wannan gurasan fa ba nashi ba ne. Kun gani? Ba shi ya kawo ba. Shi ma an taimake shi ne ya taimaki wani ya tsira. To ina shi kuma mai kawo gurasan kullum? Don Allah jama'a ku kalli wannan abu. Udkuru sahibar ragif. Abu Musa al-Ash'ari ce mai yayansa, kar ku manta da wannan kisan, ma'ana kar ku manta da taimakon jama'a.